Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ke gudana a fadar shugaban kasa. Yayin wannan zama na ranar jiya, muhimman kudurka ne aka zartar da za su kawo ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta ta Nijar, tare da sauraron sanarwoyi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman taron. Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A fuskar fadar shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda biyu da ke bayani akan ma'aikatar waƙafi ta ƙasa da aka yi gyaran huska dangance da ƙa'idodi da kuma sharuɗan zartar da ayyukanta, inda aka ba ta damar kasancewa waƙafi wanda zai iya karɓo waɗansu kayayyaki ko filaye domin su zamo amfanin jama'a kai tsaye. Shi yasa a ayar doka ta biyu, waƙafin ya samu damar karɓar wani hili da ke karkarar Burbur Kabe domin gina sabuwar makabartar musulmin babban birnin Yamai a nan gaba. Dangance da ayoyin dokokin da aka yi ma gyaran fuska a cikin waɗannan ƙudurori guda biyu. A fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda huɗu. Shawarar doka ta farko akan kamfanin OPVN da aka ba da odar kwashe kayayyakin da aka jibge a cikin mangazojinsa baki ɗaya domin ba shi damar samun wuraren da zai iya sayan waɗansu sabbin kayayyaki, hasali ma cimakar da za a iya a yi tanadi saboda amfanin jama'a a nan gaba. A taron majalisar ministocin an ce wannan aiki zai shafi dukkanin masu ruwa da tsaki, kama daga fadar firaminista zuwa ofishin ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki da ofishin ministan kasuwanci da kuma ofishin na OPVN da ma cibiyar nan da ke kula da yaƙi da ƙarancin abinci. A ayar doka ta biyu a fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da tsarin farfado da kwamitin nan da ke kula da yin kakkau da matsalolin ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, a 'yan shekarun baya-bayan nan ƙasar mu Nijar take fama da matsaloli na ambaliyar ruwa. Dalilin da yasa ake girka kwamiti wanda yake nazarin matsalolin gabaki ɗayansu domin kullo da shawarwari daban-daban waɗanda za su sa a shayo kansu kuma a agaji al'umma kai tsaye. A shawarar doka ta uku a fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya duba lamarin ranar nan da aka keɓe ta musamman ta ƙasa domin gudanar da shagulgulan wayar da kan 'yan ƙasa akan cikakken 'yancin ƙasa da kuma kishin ƙasa da ƙamnar ƙasa. Ita ce ranar 26 ga watan Yuli na kowace shekara. Dangance da haka, hukumomi da bariki da na gargajiya da malamai da kuma sauran al'umma ga baki ɗaya ana kiransu zuwa ga dukufa ga karance-karancen Alkur'ani da kuma addu'o'i da alkunutu, waɗanda tun daga ranar 25 ga watan Yuli za a soma a ci gaba da yi sallar Juma'a, salloli daban-daban na farilla ga baki ɗayansu a duk faɗin ƙasa, roƙon Allah maɗaukakin sarki ya dafa ma Nijar, ya tallafa ma Nijar, ya taimaki Nijar, ya shige ma Nijar gaba akan dukkanin abin da ta sara ma sanda na ƙoƙarin kyautata halin rayuwar al'umma ga baki ɗaya. Ba gudu ba ja da baya, in shi taron majalisar ministocin, al'ummar Nijar a zagini na birni da na ƙauye a ci gaba da addu'o'i domin Allah Maɗaukakin sarki ya dafa ma ƙasar nan tamu, ya ba mu damana mai albarka, sannan ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A wani labarin na daban, taron majalisar ministocin ya ce ya ji labarin cewa a ƙasar Amurka a ranar yau ɗin nan ne za a yi wani wantare na wani bakin dutse da Amurkawa suka sace daga yankin jihar Agadez nan jamhuriyar Nijar. Dutse ne wanda yau shekaru aru-aru ya faɗo daga duniyar Mars. An ce an kiyasta kuɗinsa miliyan 5 na dalar Amurka. To dangance da haka, taron majalisar ministocin ya ce ya kafa kwamiti wanda zai gudanar da bincike domin sanin maslahar wannan zance. Ina aka kwana, ina aka tashi, yaya aka yi Amurkawa suka sace wannan dutse suka je da shi har aka yi ƙoƙarin a sayar da shi a wantare. Bayan binciken, taron majalisar ministocin ya ce za a ɗauki mataki a kai. A shawarar doka ta huɗu a fuskar fadar firaminista hawaye, taron majalisar ministocin ya ƙayyade farashin kuɗaɗen karatun boko a cikin makarantun boko daban-daban masu zaman kansu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Taron majalisar ministocin ya ce dangance da tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya zo da shi a matakinsa na biyu, Tsari wanda yake ƙoƙarin ba da dama ga duk lahirin matasan Nijar su samu cikakken horo, tarbiyya da kuma ilimi mai nagarta wanda zai ba su damar amfanar ƙasarsu da kansu. To a cikin wannan tsari aka bullo da wannan dubara ta duba farashin karatu a makarantun boko masu zaman kansu a duk faɗin ƙasar nan. Bayan bincike da kwamitin ya yi, kwamitin ya ba da shawarwari waɗanda za a zartar da su kamar yadda wannan ƙudurin dokar ya ayyana. A fuskar ofishin ministan kula da muhalli, ruwa da kuma tsafta, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin doka da ta ba da damar sa ido akan wata matsala domin kula da ƙoshin lafiyar al'umma dangance da irin yadda ake amfani da fentir-fentir a cikin gidaje da kuma biruruwa da dai sauransu. Bayan wani bincike da aka gudanar a nan Yamai, Maraɗi da kuma Agades, inda aka gano cewa fentir ɗin da duk ake amfani da su, to waɗannan fentin suna ƙumshe da wani sinadari na darma da ke cuta ma bil'adama. Dangance da haka, taron majalisar ministocin ya ɗau wannan ƙudurin domin iyakance wannan matsalar da kuma daƙile ta saboda kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasar nan. A fuskar ofishin ministan raya birane, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke ba da dama ga gwamnati da ta karɓe waɗansu filaye domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Filayen suna a cikin yankin karkarar Walam da ke cikin jihar Tilaberi, waɗanda kamar yadda kuka sani za a yi amfani da su ne domin girka barikin sojoji, jami'an tsaro, saboda kula da tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar. Kamar yadda kuka sani, wannan yanki yana fama da sha'anin tsaro. To ila tilas gwamnati sai ta ɗauki matakai domin girka babbar barikin sojoji wacce za ta ba da damar tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yankin. Daga nan ne aka saurari sanarwoyi daga bakin ministoci daban-daban. Sanarwa ta farko an saurare ta ne daga ministan da ke kula da muhalli, ruwa da kuma tsafta. Sanarwar da ya yi akan inda aka kwana dangance da shirye-shiryen da ake yi na wato ranar nan ta ƙasa da aka keɓe domin itatuwa, ranar da za a gudanar da shagulgullanta a ranar 3 ga watan Agustan gobe na wannan shekara da muke ciki ta 2025. A wannan karo na biyu an yi tsare-tsare da dama waɗanda za a shibka itatuwa ko ina a duk faɗin ƙasar nan. Daga cikin tsare-tsaren da aka yi, babban birnin Damagaram shine zai karɓi baƙi a wannan shekara ta bana, kuma an keɓe dajin Ɓaɓɓarkiya da ke tsakankanin komin ta huɗu ta Damagaram da kuma ƙaramar hukumar Tirmini. A can ne za a gudanar da babban bikin na shibka itatuwan. Bayan haka, a duk faɗin ƙasa baki ɗaya a cikin jihohi guda takwas za a keɓe waɗansu hilaye masu faɗin eka 50 inda za a shibka itatuwa, sannan a sa musu sunayen ɗaya daga cikin zarumai na Nijar, mazajen fama waɗanda suka tsaya suka yi daga sosai domin kuɓutar da Nijar daga mulkin mallakar Turawa, da kuma waɗanda ma suka yi daga saboda tabbatar ma Nijar da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Bayan haka sai aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da harkokin noma da kuma kiwo a Nijar dangance da damanar bana. Ministan ya ce alhamdulillahi, damanar bana ta shimfiɗu ko ina a duk faɗin ƙasar nan, inda kawo yanzu dai daga cikin garuruwa guda 13,812 da ke cikin Nijar baki ɗaya, an samu gari 12,568 waɗanda sun yi shibka, kuma yabanya ta hito ko ina daidai yadda ake buƙata. Kimanin kaso 91 cikin 100 kenan aka samu. Ya ce amma akwai waɗansu 'yan garuruwa ɗaiɗaiku waɗanda har yanzu ba su samu ruwan shibka ba. Dangance da haka, gwamnati ta ɗauki matakai domin wato tallafa ma waɗannan garuruwan. Bayan haka ministan ya yi bayani akan farashin abinci irin yadda yake a cikin kasuwanni a halin da ake ciki a yanzu. Ministan ya ce an samu sassauci sosai na farashin bisa ga shekarar bara. Ya ce idan aka duba bahun hatsi mai kilo 100 a bara ana sayar da shi a jikka 45 da dala 60, amma a bana jikka 31 yake. Bahun dawa mai kilo 100 a bara yana a jikka 43, amma a bana yana jikka 29 ba dala 20. Bahun masara mai kilo 100 ya ce a bara ana sayar da shi jikka 44 da dala 160, amma a bana ana sayar da shi ne jikka 30 da rabi dala 20. Bahun wake mai kilo 100 ya ce a bara ana sayar da shi ne a jikka 75 da rabi da dala 60, amma a bana ana sayar da shi ne a jikka 41 da rabi da dala 20. Bahun shinkafa mai kilo 50 a bara yana jikka 36 da dala 50, amma a bana yana jikka 28 da dala 80. Ministan ya ce kun ga irin yadda aka samu raguwa kenan a farashi daban-daban na cimaka a duk faɗin ƙasar nan. Ya ce wannan kuwa biyo bayan irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, domin bunƙasa noma da kuma kiwo a duk faɗin ƙasar nan saboda al'umma ta wadata da cimaka. Bayan haka ne aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da raya birane, sanarwar da ya yi akan zango na biyu na rubuta sunayen waɗanda ke buƙatar gidajen nan da gwamnati ta keɓe da rahusa zuwa ga jama'a, musamman ma ma'aikata, gidaje guda 15,000 da za a ginawa a yankin Bangula a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Ministan ya ce wannan zango na biyu na rubuta sunayen ya soma tun daga ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata zuwa ranar 30 ga watan Agusta mai zuwa za a rufe shi. Duk waɗanda ke buƙata na iya zuwa su rubuta sunayensu. Waɗanda duk suke ma'aikata na gwamnati waɗanda albashinsu ya kama daga jikka 57 har zuwa jikka 600 suna da damar su zo su rubuta sunayensu a ba su waɗannan filayen, amma ya kasance ba su da gida mallakin kansu a nan babban birnin Yamai. Bayan haka ministan ya ce abin da ake buƙata da su, za su biyan kuɗi ne kawai na yin katangar hilin da aka ba su, sai a ba su kile. Bayan haka an saurari sanarwa daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, yaƙi da jahilci da kuma bunƙasa harsunanmu na gida. Sanarwar da minista ta yi akan jarabawar ƙarshe da aka yi ta neman takardun sartifika da kuma birebe. Ministan ta ce dukkanin waɗannan jarabawan da aka yi an yi su a tsanake, a cikin sauƙi, kuma an samu sakamako, alhamdulillahi. Sakamakon da aka samu a bana ya tashi kaso 46.8 cikin 100, alhali a bara kaso 37 da kuma ɗigo 56 cikin 100 ne kawai aka samu na yaran da suka samu birebe. Waɗanda suka samu sartifika su kuma a bana sun kai kaso 54.65 cikin 100, alhali a bara kaso 41 ne da ɗigo 54 aka samu. Ministan ta ce wannan kuwa ya biyo ne bayan jan ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan suka yi wajen kawo sauyi da kuma tsari a cikin sha'anin karatun boko na ƙasar nan. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, in ji ministan. Idan aka ci gaba da haka, za a farfado da ilimi ingantacce a cikin makarantunmu baki ɗaya, kuma wannan zai ba da dama 'ya'yanmu su samu cikakken horo da kuma ilimin da ya dace domin gina ƙasa. Daga nan sai aka saurari sanarwa daga ministan da ke kula da harkokin shari'a, sanarwa da ya yi akan matsalolin taɓarɓarewar waɗansu daga cikin gidajen kaso a nan ƙasar. Ginonin sun lalace, sun tsuha, suna ta zubewa. Ministan ya ce dole a sake dubawa a ga yadda za a gyara su ko kuma a gina sabbi gagal. Daga nan sai aka saurari sanarwa daga ministan matasa mai kula da harkokin wasanni, sanarwar da ya yi akan wata babbar wasa da za a yi ta jido a birnin Luanda na ƙasar Angola, inda 'yan wasan ƙasar mu Nijar za su halarta. Ministan ya yi bayani akan inda aka kwana dangance da shirye-shiryen halartar ita wannan wasar. Daga nan ne sai aka saurari sanarwoyi na kwangiloli daban-daban na gwamnati. Kwangila ta farko ta hito ne daga sanarwar da ministan ƙasa, ministan da ke kula da tsaron ƙasa ya yi dangance da wata kasuwa da za a badawa domin sayan waɗansu jirage don jami'an tsaron ƙasa. Sanarwa ta biyu, ministan kiwon lahiyar al'umma ne ya yi ta akan wata kasuwar gwamnati da za a buɗawa domin sayan kayayyakin kula da ƙoshin lahiyar al'umma saboda amfani da su a babban asibitin Amiru Bubakar Jallo da ke can unguwar Haro Banda, da kuma waɗansu kayayyakin suma da za a saye saboda amfani da su a gidajen likita na yankin jihar Tilaberi. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan da ke kula da albarkatun noma da kuma kiwo akan wata kwangilar gina waɗansu gandarurruka a yankin karkarar Gawa Tikaina ta ɗaya, inda za a gina gandari mai eka 50, sannan Gawa Tikaina ta biyu za a gina gandari mai eka 80, sannan kuma a yankin karkarar Kesa za a gina gandari mai eka 110 a cikin yankin jihar Dosso. Daga nan kuma ministan ya yi bayani akan wata kwangilar gwamnati ta sayan takin zamani da kamfanin Kaima zai yi, inda za a siyo kimanin ton 35,000 domin amfanin manoma. Bayan haka ne aka saurari sanarwar kwangila daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi, bincike da kuma kimiyya, wacce ya yi akan gine-ginen waɗansu ɗakunan ajiye littattafai a jami'ar babban birnin Yamai ta Abdou Moumouni. A ƙarshe an saurari waɗansu sanarwoyi guda biyu daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi, yaƙi da jahilci da kuma bunƙasa harsunanmu na gida. Sanarwa ta farko akan sayan kayayyakin karatun boko na shekara mai zuwa. Sanarwa ta biyu akan sayan motoci domin amfanin ayyuka na furoje daban-daban a cikin jihohi na ƙasar nan waɗanda ke ƙarƙashin tsarin nan na Projet LEAR saboda Bunƙasa ilimi da kuma karatu a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fassarar wayannan muhimman takardu da ya fassara mana a yarenmu na gida, da fatan Allah zai hutar da gajiya. Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Muhammad Masallaci Sani ya jagoranci kwamitin nan da aka kafa musamman ma da zai tsara da san itace na ranar 3 ga watan Agusta. A bana jihar Damagaram ce za ta karɓi bakoncin shirya wannan wato dasa ice a hukumance a faɗin wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne shugabannin wannan kwamiti suka gudanar da zaman su taro na farko ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram Kanal Muhammad Masallaci Sani. Abokan aikin mu na jihar Damagaram Kasum Mutari da Ali Habu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Jihar Damagaram na tsaye-tsayin daka na ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wannan babbar sallah ta ranar da aka keɓe domin dashen itatuwa a dukkan faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da 'yan kwanaki kaɗan suka rage domin tunkarar wannan rana in Allah yarda, ana nan ana ci gaba da tsare-tsare da ɗaukan matakai tukuru domin ganin yadda wannan babbar sallah za ta ɗauki sunanta kuma a samu galaba fiye da yadda ake zato cikin ikon Allah a wannan shekara ta 2025. Akan haka babu abin da aka rage baya. Duk abin da ya kamata a yi ana ci gaba da ɗaukan ƙwararrun matakai. Duk hanyoyin da ya kamata a bi nan ma ana nazari da tunani ƙwarai da gaske domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A taƙaice dai wannan shine karo na uku da mambobin kwamitin na jiha da aka ɗora ma alhakin tunkarar wato wannan rana suke tafiyar da wato tarurruka daban-daban. A yau a babban taron da aka yi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani da kuma dukkan ɗaukacin mambobin kwamitin, an yi dogon tunani da nazari da kuma bayyana sakamakon da dukkan waɗannan ƙananan kwamitoci suka samu wato suka aiwatar. Da farko dai, kamar yadda aka sani, akwai ƙaramin kwamiti mai kula da tattara dukkan waɗansu kuɗaɗe waɗanda suka shahi maganar tafiyar da wannan sabga. Akwai kuma kwamiti wanda ya shafi harkar ƙwarewa da kuma dashen itatuwa. Akwai ƙaramin kwamiti wanda ya shafi harkar masaukin baƙi, tarbansu da irin abubuwan da za su yi unhwani da su cikin tafiyar da wannan sabga. Akwai kuma kwamitin da aka ɗora ma alhakin kula da hanyoyin sadarwa, watsa labaru da kuma tattara jama'a gabaki ɗaya don neman armashin wannan sabga. A lokacin da yake jawabin kammala wato wannan taro, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi game da aiki tukuru da dukkan waɗannan ƙananan kwamitoci suka samu wato suka aiwatar. Sannan kuma ya yi fatan a ci gaba da limka kuzari don ya zamanto wannan sallah lalle Damagaram ta hudda mara kumya game da karɓarta da za ta yi a bana cikin ikon Allah.
Rana ta ice ta bana dai, kamar yadda kowa ya sani, a Damagaram ne za a yin ta. Mun yi réunion ta fari, mun yi ta biyu, yau ta uku ce, saboda mu san menene muke so saboda wannan sallah ta yi kyawu. Mun gode Allah, mun zo mun samu duka mun gane juna, abin da ya kamata a hidda a hidda, abin da ya kamata a ƙara an ƙara. Yanzu abin da ya saura kawai mu ƙara gyara takardu, a musu kwaskwarima, mu samu takarda guda wadda ya kasance ita ce takardar mu ta aiki.
Haka su ma daga nasu wajen wasu daga cikin mambobin kwamitin da muka tuntuɓa sun toha albarkacin bakin su kamar haka. Kamar da yadda aka lura.
An diba côté restauration tun daga farin baki da za mu samu, yara wanda za su zauwa, tun da baki akwai har na waje, yara akwai na waje, akwai namu na nan cikin Nijar duka gaba ɗaya, duka les huit régions, kuma akwai namu na nan jihar Damagaram. Kenan baki iri-iri. Yanzu yau an zo muna dai duka bisa fannin lahiya, bisa fannin zirga-zirga, bisa fannin can inda za a zuwa a yi dashe-dashen itacen nan duka, da wanda wurin da za a gyarawa, komi da komi yau mun tattauna bisa gare shi. Kuma masha Allah tubarakallah, komi na tahiya tun da kowa ne Zandar mu duka kowa ba da kanshi. Muna nan ana ta yi, yanzu tsare-tsare ne ake, kuma kowa da kowa in Allah yarda, tun da babban abu ne, babban mutunci ne aka yi mana aka ba mu wannan sallah a nan jihar Damagaram. Kenan muna nan muna diddiba komi da komi abin da ya dace na bakin nan su zo lahiya su koma lahiya kuma a yi sallah lahiya.
Babban alheri ne gare mu cikin ƙasa gaba ɗaya aka zaɓi Damagaram don ta karɓi wannan shagulgulla. To ko nan sai mu yi ma Allah godiya, kuma mun yi kiran mutanen Damagaram kuma suna nan ga amsawa, alhamdulillah. To bisa tsare-tsare lalle tun da gwamna ya ɗauki kuduri ya kafa wannan kwamiti wanda zai nauyin ya rataye ga wayan shi na tsare-tsaren wanga sallah ta dashen ice. To bayan shi kuma an yi wannan taro na girka wannan kwamiti, an ka faɗa mana mutanen da ya kumsa kuma da kowa abin da ya rataye ga wayan shi.
Damagaram ta shirya kuma ana ci gaba da limka kuzari na ganin cikin iko Allah yadda Za a karɓi waɗannan shagulgula da sunan ƙasa ga baki ɗaya, kuma cikin tsanaki da fahimtar juna, tare da samun babbar galaba, wato babban nasara, albarkacin wannan rana da aka keɓe a dukkan faɗin ƙasarmu saboda wato itatuwa.
Daga nata waje, shugaban ƙungiyar tanta mata na IOS cewa da Platform Farm IOS cewa da Hajiya Madam Bayar Maryama Gamace, a ranar yau ina ne ta jagoranci kaddamar da aikin gayyar shara a cikin gundumomi guda biyar na nan babban birnin Yamai, tare da kaddamar da shirin wato ita wannan ƙungiyar da suke fatan ganin cewa za su kawo wayewa zuwa ga dukkanin mata da ke cikin wato gamayyar ƙasashen nan guda uku cewa da IOS, Niger, Burkina Faso da kuma Mali. A gunduma ta ɗaya musamman ma, inda waɗannan matan suka gudanar da aikin gayyar shara, kuma sun jinjina ma ade na komin ta ɗaya da kuma wato mai gari, musamman ma kan yadda mata suka karɓi kiransu na fitowa domin kaddamar da wannan aikin gangamin. Abokan aikin mu sun jo mana karin bayani ta bakin shugabannin wato wannan ƙungiyar, musamman ma a gunduma ta ɗaya, ga abin da take cewa.
Mun yo hita ne ta mu gyara ƙasanmu. Mun zo kuma ƙasar ga tamu da za mu gyara, mu muka yi tsari. Muka yi tsari mu muka ce mu ya kamata mu cikin ƙasa. Muka ce a gyara ƙasa, a yi abin sauran abubuwa, akwai abu da yawa da za mu mai. Mun fara da na sharar ƙasa, kuma sharar ƙasa da muka fara su, komin in tana da karce 40. Sai muka fara, muka ce mu fara da Tondikware. Mun fara yau da Tondikware, kuma za mu ci gaba gare su har mu ƙare komin in ɗin karcicika namu, insha Allah. Kuma mata, ina kira gare ku a ɗora gyaran gida, a ɗora gyaran gari, a ɗora gyaran hanyoyi. Tun da yau da kuka ga mun gyara hanyoyi, sai da muka gyaro gidanmu. Mata, a ɗora gyara. Bale yanzu da damuna da muke, lokacin ciwo ne. Ƙazamta na kawo ciwo. Ina kira gare ku mata a ɗora gyara, kuma in an ce a zo a yi gyaran ƙasa, kishi ne gare mu. In mun hito mun yi gyara, ƙasa ta mu ce, in ta yi kyau ta mu ce, in ba ta yi kyau ba kuma ta mu ce, kuma dai ta yi kyau. Ta zuwa ga Ade da mai gari da SJ kuma da mata da suka amsa kira. Allah saka da alheri, Allah kawo kwanciyar hankali da wadata cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhamdulillah, da mu matan platform AAS Commune in.
Yes. Idan mun she a birnin Adar, musamman ma a jihar Tawa, inda daga nasu waje ƙungiyar ta fararen hula ta MC Sonde da ke ƙoƙarin ganin cewa ta kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan ƙungiya ta MC Sonde reshen jihar Tawa ƙarƙashin jagorancin shugabanta na jihar Tawa cewa da Alhaji Nasir Ibrahim sun shirya sauka ta Alkur'ani mai girma sau 1000 don ganin cewa an taimaka ma gwamnatin wannan kasa ta mu ta Nijar a fuskar roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da damuna mai albarka da kuma wato kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin wannan gangamin na sauka ta Alkur'ani mai girma, an samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, musamman ƙarƙashin jagorancin sarki na wato jihar Tawa Alhaji Muhammadu Addo, da kuma halartar ma wato ade na Tawa cewa da Alhaji Nasiru Saidu. Abokan aikin mu na birnin Tawa Abdulrahman Isaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin babban masallacin Juma'a da ke anguwar Kurfayawa nan Tawa, nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taron wanda ya samu halartar tururuwa al'umma musulmi, maza da mata, yara da manya, limamai na masallacin ne, malamai magadan annabawa, hukumomi na bariki da na gargajiya. A kan gaba shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru da mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa. Bayan jihar Damagaram, mataki na biyu a nan Tawa, inda kuma za a karanta ƙafa 1000 na Alkur'ani mai girma cikin masallacin ne guda 10, kuma kowane za a yanka maraƙi a yi sadaka. Bayan raka'o'in biyu, liman da sauran malamai magada annabawa sun yi addu'o'i da godiya Allah ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma ƙasashen IOS baki ɗaya. Bayan shi sai mun ka saurari ɗaya bayan ɗaya mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa da shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru, inda sun ka kawo babbar godiya su ga Alhaji Nasir Ibrahim, shugaban ƙungiyar M Sasande.
Jama'a musulmi, wannan bawan Allah ya kamata a taimake shi da addu'a. Wannan ƙasa tamu da yake fatan Allah ya gwada mu samun zaman lafiyar da kwanciyar hankali.
To shi ma Allah taimake shi da alherurruka waɗanda Allah ya ba masoya ne waɗanda suke suna so ne wannan alheri.
Da sunan shugaban ƙasa General Darmi Abdurrahman Tchiani, muna isar da sahihiyar godiya ga M62 saboda wanga tsarin nasu na koda yaushe a yi ma ƙasa addu'a saboda mu samu kwanciyar hankali, mu samu zaman lafiya.
Daga nasu wajen, wakilan ƙungiyar M Sasonde ga abin da suke cewa dalilin shirya wannan taron.
Muna yaba ma ƙoƙarin gwamnati da ke kama mana ko ita wajen kama ayyukan da muke yi. Muna yi don ƙasa, ba don gwamnati ba ne muke nan dai. Mu yi irin wannan tarurruka da yawa, amma wannan za a waɗar da shi da ƙasa gaba ɗaya cikin jihohi insha Allah da yarda Ubangiji cikin wannan lokaci. Kuma dai ya ƙara za mu gani menene kuma hayya, domin an ce zaman lahiya ya yi zaman ɗan sarki.
A ƙarshe muna ƙara jaddada muku da cewa ƙungiyar M Sasonde reshen jihar Tawa ba su tsaya a nan ba, za su ci gaba da zagayen ƙasar nan tamu domin faɗakar da al'umma akan wannan sabuwar tahiya har ranar 26 ga watan Yuli idan Allah ya kai mu, ranar da sojoji ke cika shekara 2 bisa karagar mulki, inda kuma sun ce insha Allah za su ci gaba da addu'o'i Allah ya kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar na sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Tchiani, ya kare jama'an tsaro akan aikin da suke yi na yaƙan 'yan ta'adda.
A gaida Abdulrahman Isaka da wannan rahoto a birnin Adar, inda daga nasu waje gamayyar ƙungiyoyin addinin Musulunci na wannan kasa ta ta Nijar, wato Reda, sun shirya wani gagarumin wa'azi da zumuwar wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lahiya da faɗakar da al'umma kan mahimmancin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da arziki da wadata da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan ƙungiyar ta Reda ta shirya wannan gagarumin wa'azi ne musamman da yake al'ada zuwa a gare su a da yaushe na ganin cewa sun bayar da tasu gudunmuwa kan ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin malaman da suka halarci wannan wa'azin.
Aikin jarida yana da haɗari. Menene haɗarin shi? Duk abin da ka watsa in dai na alkhairi ne, to ma'ana za ka samu kamashin shi ko bayan mutuwa. Sannan haɗarin shi shine in ka watsa abin da yake sharri, ko bayan ka mutu shekara 100, in dai wannan abin na yawo, za a riƙa rubuta maka zunubi kana cikin kabari. Saboda haka kenan 'yan jarida muna kira kuma in za ku watsa magana, to ku watsa abin da yake alkhairi. Kuma muna kira ga 'yan uwa, ma'ana mutanen ƙasar Nijar, duk lokacin da matsaloli suka sami mutane su riƙa mai da al'amarinsu ga Allah. In Allah ya ba ku shugabannu, ku yi musu addu'a Allah ya gyara halayensu, Allah ya sanya tausayi a zuciyarsu. Shi yasa aka ce shi shugaba kamar direba ne. Misali a ce mutumin da zai ma shugaban shi muguwar addu'a kamar dai direba ne da kuma fasanja. Ana cikin mota, direba na tahiya, sai kana ce Allah sa wannan mota ta yi kulikulin kubura. In ta yi kulikulin kubura, kai ma baka huta, kai ma kana ciki. To haka shugaba in ya lalace, kenan rashin tausayi da tsanani duka akan ku zai dawo. Amma in ya gyaru, to sai ku ga kuma kun samu zaman lafiya. A ƙarshe abin da zan rihewa da shi, duk lokacin da 'yan ƙasa kuka samu kanku cikin matsaloli ko damuwa ko wasu abubuwa waɗanda ma'ana suke hutawa daga wajen magabatanku waɗanda suke muku ciwo ko kuma akwai tsanani a ciki, to Allah ya ba ku magabata waɗanda suke sauraron malaman addini. Maimakon ku zo a kafa muku kyamara kuna maganganun da ba su dace ba, ku samu latizawa masu hankali da tunani a cikinku su je su tunkari malamanku na addini, ga matsalolin da muke ciki, kuma mun ga kuna da huska musamman ma ga wajen wannan hukuma ta ba addini matsayinsa, malaman addini ta ba su matsayinsu, kuma dukkan 'yan ƙasa sun san matsayin malamai. Su suka ba da shawara ga hanyoyin da ya kamata a bi. Duk shirin da aka yi ma wannan ƙasa na a rosa ta, Allah ya hana ba a ci nasara ba. Da haka kenan duk matsalolin da aka samu sai a zo a ga malamai, su kuma malamai za su zamana su yi shawara su ga cewa wace hanya ya kamata a bi a kai kukan yani talakawa da 'yan ƙasa, sai a zamana lahiya. Wannan shi zai sa sai a rihe ƙofar makiya ba za su samu daman su zo ma'ana su raba kawunan al'umma.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin.